Wani sharrin mutum ke nemo wa kansa. Babi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. Mami ta yi sallama ta shigo ta gaishe da Baba, ta nemi guri ta zauna, ta kalli Inna ta gaishe ta, duk da cewar ko kallonta ma ba ta yi ba, amma Mami murmushi ne a fuskarta. Murmushin da Inna ta tsana ta gani a fuskar Mami. "Don Allah mai yasa ba kya ƙaunar zaman lafiya?" Baba ya faɗa yana tsare ta da ido. "Ikon Allah, yau kuma wane irin laifi na yi?" Mami ta faɗa cike da mamaki. "Shi dai mutuwa ya kore komai, domin kin ɗanɗana kin ji yadda mutuwar yaro take," Baba ya faɗa yana hararar ta. "Don Allah ka fito ka gaya min abin da na yi," Mami ta faɗa tana jin ƙosawa da zaman. "Kin yi mata gaisuwa?" Baba ya faɗa yana nuna Inna da ke zaune tana share hawaye. "Ban yi mata gaisuwa ba, amma ai na yi maka," Mami ta faɗa tana miƙewa. "To mai yasa baki yi mata gaisuwar ba? Ko baki ga rashi ta yi ba?" Baba ya faɗa yana zaunar da ita gurin da ta tashi. "A kan me zan yi mata gaisuwa? Ko ka manta abin da ta faɗa min a nan ɗakin?" Mami ta faɗa tana hararar shi. "Ban manta ba, amma ai babu amfanin a yi maka abu ka ce sai ka rama," ya faɗa cike da rarrashi. "Ni ban ga abin gaisuwa a mutuwar jariri ba. Ko kun manta da ran kiyashi da na yaro duk ɗaya ne?" Mami ta faɗa tana tsare su da ido. Duk sun kasa cewa komai ta miƙe ta yi waje tana cewa, "Sai da safen ku." Wannan maganar da Mami ta tuna wa Inna sai da ya haifar da ƙaramin yaƙi, domin haɗuwa suka yi da yaranta gaba ɗaya suka kai ƙara gurin Mama Fatu, suka faɗa mata ƙarya da gaskiya. Sanadin haka Mama ta janye wa Mami gaba ɗaya. Mami ba ta taɓa nuna gajiyawa ba. Kullum tana riƙe da Alƙur'ani, hatta yaranta sun samu tarbiyya ta ƙwarai. Yusra an kusan gama secondary school, Aisar yana firamare, Hassan kuma nursery. Mami na zaune kusa da Yusra tana ƙara mata karatun Alƙur'ani. Zainab ta shigo tana taunar cingam. "Ki zo in ji Mama Fatu," Zainab ta faɗa tana fita. Mami ta ɗau hijab ta sa, Yusra ma ta bi bayanta. Kamar yadda ta yi tunanin kiran ba na lafiya ba ne, haka ne ya faru, domin Aisha ce take ta kuka. Mama Fatu na rarrashinta. Mami ta yi sallama ita da Yusra. Babu wanda ya amsa sallamar sai Baba. Suka shigo suka gaishe da Mama ta yi banza da su, tana hararar su. Inna tana zaune a gefe tana share hawaye da gefen hijab ɗinta. "Mun ji saƙonki, mun gode, Allah ya saka da alkhairi," Mama ta faɗa tana hararar Yusra. Mami ta yi shiru cike da mamaki, domin ba ta san abin da ya faru ba, kuma sun ƙi gaya mata. Suna ta faɗar maganganu. Mama ta zage ta tas, yaran suna tsaye suna kallo. Bayan ta gama zagin Mami ta yi tafiyarta. Inna ta kalli Mami ta ce, "Wato daman idonki yana kan yarana, saboda munafurci da gulma, har da zuwa kina tallar yarana sun ƙi aure suna yawo a gari. To ki zo ki aurar da su mana kawai ki huta, tunda ba kya ƙaunar ganinsu a gidan ubansu." Mami ta saki baki da hanci tana kallon Inna. Yusra ta kama hannun mahaifiyarta suka shiga ɗaki. Kwana 2 ana wannan rikicin, kuma Mami ta ƙi cewa komai, ta hana yaranta magana. Ƙarshe ma ta haɗa wa Yusra da Aisar kaya suka tafi gidansu gurin Hajiya. Bayan sati ɗaya maganar auren Baba ya taso. Inna kamar za ta yi hauka. Duk masifar da take ciki Baba ya yi banza da ita. Da ta ga babu mafita sai ta nemi su haɗe kai da Mami. Mami ta yi banza da ita. Duk yadda Inna ta so shawo kanta ta ƙi yarda. Daga ƙarshe suka haɗe kai ita da 'ya'yanta. Sati ɗaya aka saka bikin saboda bazawara ce. Da misalin ƙarfe 9 na dare, Baba yana zaune a ɗakin shi, Mami tana ba shi labari. Inna ta shigo da sallama ta kalli Mami ta ce, "Zan yi magana da mijina." Mami ta miƙe tsam ta yi waje. "Don Allah da gaske ne maganar aurenka?" Inna ta faɗa tana zama gurin da Mami ta tashi. Baba ya ce, "Ƙwarai da gaske. Maganar aure yana nan, yanzu haka ma na siyo muku kayan faɗar kishiya. Kana son zaman lafiya a gidanka?" Inna ta faɗa tana miƙewa tsaye. "A'a, ba na son zaman lafiya," Baba ya faɗa yana nuna mata hanyar ƙofa. "Na rantse da Allah in dai ka yi auren nan sai ka ga masifa da bala'i, sai ka ga tashin hankalin da baka taɓa gani ba," Inna ta ce tana yin hanyar waje. "Ni kuma wallahi in har kika ga ban yi wannan auren ba, to babu rai ne a jikina, ko kuma ita amaryar ta ce ta fasa, kuma ko da ta fasa zan auri wata," ya faɗa yana shigewa toilet. Rikici iri-iri Inna take shukawa, Baba ya yi banza da ita.
Yana ta gyara ɗakin amarya. Yau masu fenti suka zo, Baba ya turo su daga kasuwa. Suka gaisa da Inna sannan suka gaya mata masu fenti ne. Ta ce, "Wallahi babu fentin da za ku yi. Maza ku juya tun kafin in targaɗa ku a gidan nan."
Wani matashi a cikinsu ya ce, "Hajiya sai haƙuri fa, amma maganar fenti Alhaji ya tabbatar mana da cewa duk abin da za mu gani mu kawar da kanmu." Inna ta miƙe ba ta ce komai ba, ta nufi kicin. Hango ta suka yi riƙe da taɓarya tana nufo gurin da suke. Suka yi waje da gudu, ita ma ta bi su har zaure ta raka su, sannan ta dawo gida tana cewa, "Ashe ƙananun marasa kunya ne, wallahi da kun tsaya sai na fasa wa yaro kai." Awa ɗaya da fitarsu suka dawo. Inna ta ce, "Da alama yau akwai wanda zai je ganin dakta a cikinku. Wallahi idan kika ƙara taku ɗaya sai na baki mamaki," Baba ya faɗa yana shigowa. Masu aiki suka fara, Baba ya miƙa wa Inna kuɗin cefane ta amsa ta ajiye. Ganin za ta ɓata mishi rai ya kira Mami ya umarce ta da ta yi mishi girkin masu aiki. Ta amsa ta aiki Yusra cefane. Baba ya zauna ya kasa ya tsare. Mami ta ɗaura girki, Inna ta biyo ta har ƙofar ɗaki ta zage ta tas, har da ce mata mara zuciya, wacce bata san ciwon kanta ba, wacce bata kishin mijinta. Mami ta yi murmushi ta ci gaba da aiki, Yusra na taya ta. Har cikin ɗakin Baba suka yi fentin da ƙofar gida, sauran ɗakunan sai gobe za su dawo su yi. Baba ya faɗa musu gobe masu fenti za su dawo su yi a ɗakunansu. Inna ta ce, "Allah ya tsare ni taɓewa." Mami ba ta ce komai ba face wannan murmushin da yake ƙara wa fuskarta kyau. Washegari suka dawo suka yi fentin ɗakin Mami. Gidan ya sha gyara sai ɗaukar ido yake yi. Inna ta bar wa Mami girkin gaba ɗaya, sai dai a dafa a bata ta ci ta yi barci. Baba rarrashin Mami yake yi da kwantar mata da hankali, kuma ya yi mata alƙawarin insha Allah zai yi adalci. Ana gobe ɗaurin aure Inna ta samu Baba yana zaune yana ƙulla dabino. "Wallahi in dai ka raba wannan dabinon sai ka yi jinya, kai da amaryar," ta faɗa tana hararar shi. "Wallahi in dai kika ga ban raba wannan dabinon ba to babu rai a jikina, kamar yadda na faɗa miki tun farko," Baba ya faɗa yana kallon cikin idonta. "To ina son ka sani duk wanda ka bashi wannan dabinon wallahi sai na kwantar da shi," Inna ta faɗa tana barin ɗakin. "Sannu 'yar matsafa jikar mayu, wacce ta gaji asiri, wallahi duk abin da ya same ni sai na ɗaure ki, sakarya wacce bata san girma da arziki ba. Fita ki bar min ɗaki kafin zuciya ta ɗebe ni in yi miki abin da za ki yi nadama." Inna ta yi kwafa ta fita. Baba jikin shi ya yi sanyi, ya kira Mami ta shigo da sallama ta zauna. Baba ya faɗa mata abin da Inna ta ce sannan ya ƙara da faɗin, "Ko da wani abu ya faru da ni zuwa gobe to ita ce sila, domin wallahi na hango rashin imani a tare da ita." Mami ta kwantar mishi da hankali, ya samu natsuwa. Ta zubo mishi abinci ta zauna tana ba shi a baki, yana ci yana saka mata albarka da addu'o'i. Inna ta shigo ta watso mishi kayan faɗar kishiyar da ya yi musu, ta fita. Baba ya haɗa duka ya miƙa wa Mami. Rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Baba ya sha babbar riga ya fito gidan cikin 'yan uwan shi, ya nufi ɗakin Mami. Suka gaisa da 'yan uwanta ya janyo hannunta suka nufi bedroom ɗin Yusra. Suna shiga ya kalle ta ya ce, "Wannan kwalliyar ai sai ki sa in ce na fasa auren, kamar ke ce amaryar." Mami ta yi murmushi ta buɗe durowa ta ɗauko turare ta fesa mishi, ta riƙo hannun shi suka fito falon. 'Yan uwa suka fara yi musu hotuna har da short bidiyo. Yusra, Aisar, Hassan duk suka shiga aka ɗauka gaba ɗaya. Mami ta raka shi tsakar gida tana faɗa mishi idan an ɗaura auren ya gayyato abokan shi, ta haɗa musu walima. 'Yan uwan Baba suka taso suna ɗaukar su hotuna domin kayan iri ɗaya suka saka. Inna tana zaune a bedroom ɗinta ko wanka ba ta yi ba, yaran duk ba sa gidan. An ɗaura aure lafiya Baba ya nufo gida shi da abokan shi. Mami ta gabatar musu da shinkafa da miya da salat ya sha nama. Ga sassanyen zoɓo a gefe. Miyar ta sha tsokar nama. Baba ya cire babbar riga ya zauna a tsakiyarsu. Bayan sallar azahar Mami ta gayyato masu majalisi. Ta canza kaya ita da Yusra leshi pink and white, amma pink ya fi yawa. Takalmi white, gyale white, jaka white. Mazan kuma pink ɗin shadda masha Allah. Baba sakin baki yayi yana kallon su, domin babu ƙarya sun yi kyau.
Inna ta fito yaranta suna take mata baya. Sun yi shigar abaya blue and black. Su ma sun yi kyau babu laifi. Tsakiyar filin suka shiga suna rawa har da Inna. Mami tana gefe Baba ya riƙo hannunta zuwa tsakiyar filin. Ya fara manna mata kuɗi 'yan 500-500. Danginsa suka fara yi musu liƙi. Zainab ta buɗe jaka ta fara zuba wa Inna dubu ɗai-ɗai. Gaba ɗaya filin ya ɗauka da tafi. A haka taron ya watse aka kawo amarya ɗakin mijinta. Sai da aka kai ta gurin Inna sannan aka kawo ta gurin Mami. Daga nan suka kai ta ɗakin mijinta suka ƙara gyare-gyare suka tafi. Mami ta rako Baba ɗaki ta miƙa mishi ledar da ta ɓoye a bayanta. Sannan ta yi mishi sai da safe duk abin da ya faru a kan idanun Inna. Mami za ta shiga ɗaki ta ji an finciko ta ta baya. Mami ta ƙwace rigarta a hannun Inna ta ce, "Wallahi duk ranar da hannunki ya ƙara taɓa ni sai kin yi nadamar hakan." Mami ta shiga ɗaki. Inna ta fara masifa tana zage-zage. Baba ya leƙo ya ce, "Allah ya baki lafiya." Daman jiran shi take yi da ta juyo ta fara masifa sai da yaranta suka riƙe ta. Su ma ta rinƙa zagin su tana tsine musu. Inna ƙaramin hauka ta yi a daren. Zainab ta rufe bedroom ɗinta da keys ta shiga bedroom ɗinsu. Duk sun yi barci. Ta cire riga ta shige blanket ta buɗe data saurayinta ya kira ta bidiyo call. Washegari Mami ta yi breakfast ta ajiye a ɗakin Baba. Yusra ta yi wanka ta kama hannun Hassan suka tafi gidan Hajiya. Ƙarfe 9 Baba ya shigo ɗakin Mami suka gaisa. Ya yi mata godiyar abin karyawar da ya gani. Daga nan ya ba ta kuɗin cefane ya fita ɗakin Inna ya shiga. Suna hango shi suka fara darewa suna shiga bedroom ɗinsu. Inna tana zaune tana danna waya. Ya shigo suka gaisa ya tambaye ta yara. Ta ce suna barci ya fita zuwa kasuwa. Da rana Mami ta gama girki ta zuba wa kowa yanda zai ishe shi. Amarya Asiya za ta shiga toilet. Zainab ta bangaje ta ta yi tsaki. Asiya ta riƙo ta ta zabga mata mari sannan ta ce, "Wallahi hawainiyarki ta kiyayi ramana, domin ni kin yi min kaɗan in yi faɗa da ke." Zainab ta kai mata duka Asiya ta murɗe hannunta, ta ƙara zabga mata mari. Aisha ta nufo gurin tana zage-zage. Asiya ta kai wa bakinta duka. Khadija ta taso suka haɗu za su dake ta Asiya ta yi dariya ta nuna su da yatsa ta ce, "Wallahi duk ranar da kuka bari hannuna ya kai jikinku da sunan duka sai an kai ku gadon asibiti." Ta bangaje su ta koma ɗaki. Suka yi kwafa suka zauna a tsakar gida suna zage-zage. Aisar ya shigo gidan Zainab ta ce, "Kai zo nan don uwarka." Ya yi kamar bai ji ta ba ya shige ɗakin Mami. Zainab ta bi bayan shi tana zagin shi. Mami ta tambaye shi abin da ya haɗa su ya faɗa mata yana jin kamar ya koma ya fasa mata baki. Aisar yana da jiki, domin idan suka jera da Yusra za ka yi tunanin shi ne babba. Baba ya shigo gidan Zainab tana ganin haka ta koma gurin da ta taso. Bai ce komai ba ya shiga ɗakin Asiya. Tana zaune tana kuka. "Daman ka san baka isa da gidanka ba shine ka ce min baka da matsalar komai?" Asiya ta faɗa tana tsare shi da manyan idanuwanta. Baba ya rarrashe ta, sai da ya ga ta yi shiru sannan ya miƙe ya fita. Yana fita ya gansu guri ɗaya har da Inna ya fara faɗa. Ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Babu wanda ya motsa a cikinsu. Cike da takaici ya bar gidan yana fita suka fara zagin shi. Haka zaman nasu ya kasance kullum babu zaman lafiya. Inna ta fara shigewa jikin Asiya domin su haɗe wa Mami kai. Ganin Asiya tana da wayo sai ta tsiro da sabon salo. Duk lokacin da Baba ya shigo ɗakinta da safe ko kuma da daddare, za ta riƙe shi da fira. Yana fita za ta fito da bokiti da ruwa za ta shiga toilet. Tana shiga za ta jiƙa kanta da ruwa ta kwararar da ruwan ta fito. Idan ta ga babu kowa a tsakar gidan za ta nufi ɗakin wanda take da girki. Sai ta ce mata ta ba ta aron ashana ko wani abu. Kamar abin da ya faru yau. Mami na bakin ƙofar kicin Asiya tana zaune a darduma a ƙofar ɗakinta. Baba ya fito ya yi mata sallama domin girkinta ne. Ya shiga ɗakin Mami suka gaisa. Ya tambaye ta babu wani abu? Ta faɗa mishi babu komai. Ta dafa kanshi ta yi mishi addu'o'i masu tarin yawa. Ya fito yana murmushi ya nufi ɗakin Inna. Yaranta duk sun tafi makaranta. Suka fara firan da zai ɗauki hankalin shi. Baba ya shagala suna ta fira ta miƙe tana cewa, "Bari in nuna maka wani abu ka gani." Ta zo wucewa ta gefen shi ta faɗi ya riƙo ta. Daman ta ajiye ragowar manja a kusa da shi. Manjan ya zubo mishi ya ɓata masa jiki. Baba ya miƙe yana faɗa Inna ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri wallahi ban san wanda ya ajiye manja a gurin ba."
Baba ya yi tsaki Inna ta juye mishi ruwan flask ta kai mishi toilet ɗinta. Yana shiga ta cire kaya ta ɗaura zani ta barbaza gashi. Ta fita zuwa ɗakin Baba, tana fita Asiya ta saki baki tana kallon ta. Mami ta yi murmushi ta miƙe ta shige ɗaki. Daman ta gama girkin kwashewa take yi. Inna ta fito riƙe da kayan Baba ta ajiye mishi ta kulle bedroom ɗin da key. Ta ɗau bokiti ta zuba ruwan sanyi domin babu ruwan zafi. Shi kenan ta juye wa Baba. Ta ɗau kwandon ta shiga toilet ɗin tsakar gida. Asiya dai ta ƙame a gurin tana kallon ikon Allah. Inna ta yi wanka ta jiƙo kanta gaba ɗaya ta fito tana taku ɗaiɗai. Suka haɗa ido da Asiya ta kashe mata ido ɗaya tana dariya. Ganin bata ga Mami ba ya sa ta nufi ɗakinta. Tana zuwa ta ɗaga labulen tana faɗin, "Yau ban ga Yusra ba." Mami ta yi dariya ta ce sammako ta yi suna da jarabawa. Sai da Inna ta tabbatar da cewa Mami ta ganta sannan ta saki labulen ta yi gaba. Mami ta ce, "Allah ya baki sukuni." Inna ta kalli Asiya ta ce, "Wai don Allah ba kya gajiya da zaman guri ɗaya?" Asiya ta zabga mata harara ta ɗauke kai. Inna ta shiga ɗaki da sauri ta buɗe ƙofar da ta kulle. Baba yana zaune a bakin gado ya dafa kai. Yana ganin ta ya fara faɗa yana cewa, "Wannan wane irin iskanci ne za ki rufe ni a ɗaki, bayan kuma kin san kasuwa zan tafi?" Inna ta yi banza da shi, ta shiga ta ɗauko kaya za ta saka. Baba ya yi waje yana tsaki. Yana fita suka haɗa ido da Asiya. Daman jiran fitowar shi take yi domin ta tabbatar. Ya kalli ƙofar ɗakin Mami, ita ma shi take kallo. Baba ya ji jikinsa ya yi sanyi. Da ƙyar ya ɗaga ƙafa ya fita. Yana fita Asiya ta yi kwafa tana cizon yatsa. Suka haɗa ido da Mami ta zabga mata harara ta shiga ɗaki domin wallahi haushin kowa take ji a gidan. Ajuwa yanzu babu ƙafar yawo. Laulayi take yi komai ba ta iya ci, daga kwanciya sai kwanciya. Sau uku ana ƙara mata ruwa gaba ɗaya ta yi taushi. Ummi ke taimaka mata, har zuwa lokacin da cikin ya yi ƙwari sannan ta fara dawowa hayyacinta. Sabon salo ta tsiro da shi wai cikinta ba ya son jin ƙamshin abinci. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.